Idan kana son ka ga ɗan Nijar ya fusata, to ka taɓa shugaban ƙasar shi ko kuma ƙasar shi. Su 'yan siyasa ba sa yi ba. Ajanda su wane ne? Rara aka ba kwangila, shi da yake mawaƙi ne. Ya zo ya ci mutuncin shugaban ƙasarmu da ƙasarmu saboda matasanmu su hito su mishi raddi. Shi ko a lokacin ya riga ya shirya wa'ansu ɗaiɗaiku wanda ake raba ma taliya da shinkafa da 5,000 5,000. Su hito su dinga raddi har su ja hankalin waɗanda ba su fahimci abin ba. Kenan mi hankalin matasan arewacin Najeriya da namu matasa ya dawo akan a dinga raddi. A manta da abubuwan da suka dami al'umma arewa. Mu dai mun riga mun kori Faransa. Faransa mafaka take buɗa. Idan ko matasan arewacin Najeriya hankalinsu ya ɗauke akan raddi, Faransa me za ta yi da karnukanta? Za su samu mafaka a arewacin Najeriya. Tsaro ya ƙare, rishin tsaro zai samu wuri ya zamna. Ai uwana, wanga shine ajandar Rarara. Ɗauki kaɗan daga cikin sharrin Faransa kenan. Wai ku duba su Buhari sun tafi Faransa a musu shari'a da sauran shugabannin Najeriya, wai Faransa za su je a musu shari'a. Ina alaƙar Faransa, ina alaƙar Najeriya, musamman wai har ma magana shari'a? A turance wace ƙasa ce ta raini Najeriya? Ku ce mini Ingila. Amma da yake sharrin Faransa ƙarfi gare shi, sai da ta ƙirƙiro abin da za ta kira shugabanni su je a can. To zan faɗa muku sirrin abin. Ba wani waye magana shari'a ko wani kotu ta kira su ko an maka su a kotu, ba shi ba ne ba. Wallahi Faransa ta yi kira ga waɗannan shugabanni na Najeriya su je don ta sa musu wata aƙida, wata aƙida da take so ta yi unhwani da ita da shugabannin Najeriya game da matsalar ta wadda ta shahe mu. Wanda ya yarda zai sa hannu, wanda ya kiya, ku rubuta ku aje da kyau, ku ce wata ran na faɗa muku ga magana. Insha Allah ta'ala iya dawowa, ba ya yi dogon, ba ya yi tsawon rayuwa ba, saboda Faransa ba ta taɓa barin shi ba. Kowaye tahiyar su Buhari da sauransu, ba wata magana ta maka su kotu. A'a, Faransa tana son ta yi unhani da su a matsayin su na shugabannin arewa. Da haka wanga kaɗan daga cikin ajandar Faransa kenan. La famille, da mu da arewacin Najeriya ɗan uwa muke. Ina kira ga al'umman arewacin Najeriya su halka da kwana, su halka da kwana. Faransa ta wuce duk wanda suke tunaninta, Faransa ta wuce duk wanda suke tsammaninta. Mu haɗa ƙarfi da ƙarfe mu yaƙi Turawa. Wannan shi ne mu ajandan mu da duk wani baƙin bature da zai zo ya shiga tsakaninmu da ku. Ba ma fata, saboda mun san illar Faransa. Kaɗan daga cikin ajandar Rara kenan. Wallahi abun ba matasan Nijar za a ɓata ma lokaci ba, a'a. Rarara ya ci amanan matasan Najeriya na arewa, tunda kwangila ce aka bashi na ɗauke hankalinsu bisa ga duk wani abu da ya damu arewa. Zai saki waƙa ya ci mutuncin shugabanninmu da ƙasanmu. Mu ko 'yan Nijar matasanmu su mishi raddi, shi ko ya taddo team ko group ɗin shi su mai da raddi, ya ba su taliya da shinkafa da 5,000 5,000, inda zai sa su manta da matsalolin arewa, su manta da rashin tsaro da kidnapper da yunwa waɗanda arewa take fuskanta, ba don komi ba don ajandar Faransa, inda Faransa ta yi unhwani da shugabanninsu baƙaƙe karnukan Turawa, su ko sai ka yi unhwani da Rara. Wato Rara zai sa matasan arewa, ka ɗauko tun daga Kebbi sai ka isa Maiduguri, za su manta da duk wani abu da ke faruwa a wannan yankin nasu, su dinga raddi ga matasan Nijar wanda ya taɓo musu shugabansu da ƙasarsu, su manta da duk wasu wahaloli da matsalolinsu. Faransa ta zo ta samu mafaka, a ci gajiya, su samu wuri su ci arziki, su manta da ku matasan arewa, za ku ci gaba da wahala. Rara ya ci amanan matasan arewacin Najeriya. Da haka malaman Najeriya, ku halka, ku halka, ku wa'azantar da su. Illar Rara ya wuce duk da kuke tunaninta. Rara ya ci amanan matasan arewacin Najeriya. Ta ƙaƙa za a haɗa al'ummar Nijar da Najeriya, musamman arewacin Najeriya, a haɗa su haɗa?
Dole sai an samu wani abu wanda zai hito don wani al'umma su cakuɗu su ɓata tsakaninsu. Amma mun san abin da Rara yake sa shi aka yi kuma turo shi aka yi. Ajanda shi ta ɓoye ita ce, ya za a haɗa al'umman arewacin Najeriya da Nijar faɗa? Me yasa nace haka? Yau duk duniya ta shaida cewa idan kana so ka ɓata ma ɗan Nijar rai, to ka taɓa ƙasar shi ko shugaban shi. Duk irin makamin shi da ilimin shi da hankalin shi, za ka ga ran shi ya ɓaci. To ta ƙaƙa za a sa wannan abin a ɓata ma 'yan Nijar rai? Dole aka biyo ta hanyar Rarara. Amma mu mun san sarai Rara sa shi aka yi. Da haka ina son mutane mu gane abu guda. Ajanda Rarara ajanda ce ta ɓoye wanda Faransa ta ba karnukanta, su kuma ko suka sa Rara a gaba don ya ci mutuncin shugaban ƙasanmu. Mu kuma hankalinmu a lokacin zai tashi, mu kuma hankalinmu zai tashi a lokacin mu ɗauki wasu matakai. Idan muka ɗauki wasu matakai na tsakaninmu, ‘yan uwanmu su ma na arewa za su ɗauki wasu matakai, amma mu yi tunani mu kiyaye. Nan zan kira ga shugabannin Najeriya na arewaci wanda muna ganin cewa mu ‘yan uwanmu ne, da malamansu wanda muna ganin cewa malamanmu ne, ku yi tsaye akan wagga magana ta Rara. Wagga magana, idan Rara ya saki wannan waƙoƙin, Rarara iya son ya haddasa husuma. Kada ku gan shi akan mawaƙi ne wai yayi waƙa ta wuce. A'a, waƙa babu abin da ba ta iya haddasawa. Da haka ina kira ga al'ummar Nijeriya na arewacin Najeriya musamman, musulmi ɗan uwanmu, shugabanni da malamai, ku yi tsaye ku ja kunnen Rarara akan abin da yake na yana yi. Babu al'ummar da za a taɓa shugabanta, shugaban ƙasanta da mutuncin ƙasarta, al'ummar nan ta yi shiru. Idan mun yi shiru, wallahi cikin mu akwai wanda bai yiwa su yi shiru. Idan abin yayi yawa, kowa yayi shiru, akwai matakan da ake iya ɗauka wa'anda wal'az billahi ba su gyara mutane. Magana gaskiya ita ce, Rara ajanda shi ta hito. Faransa ce ta tura karnukanta, su ko suka tura shi don cin mutuncin ƙasar shugabanmu. Su ko 'yan Nijar su yi magana, su mai da raddi, ɗaya ɗauku daga cikin mutanen Rara su maido raddi. Daga nan husuma ta fara, a zo a rarraba kanunmu. Mu ina tabbatar muku cewa da ɗan Nijar da ɗan Najeriya na Arewa, wallahi 'yan uwa muke. Amma ina kira ga shugabannin Arewa da malaman Arewa, ku taka ma Rara birki, ku taka ma Rara birki, 'yan uwa. Babu gaskiya, wanga abun wani abu ne na daban. Shugabannin Najeriya na Arewa da malamanmu na Najeriya na Arewa, ku tsawata akan wagga magana. In zama ya kamata ku yi zama na musamman akan Rara, ku yi shi. Wanga saƙo ne nike badawa. Tsakaninmu da arewacin Najeriya, wallahi summa tallahi zumunta ce mai ƙarfi. Amma ajandar Faransa ta fara aiki akan wanga zamantakewa na tsakaninmu. Tunda Faransa ta hiddo ajandar ta, amma ta tura karnukan da suka tura Rarara. La famille, la famille, la patrie ou la mort, nous vaincrons.